Babu wani yini wanda Allah ta'ala ya fi yawaita ‘'yan tabawa daga wuta kamar rana Arafa. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana gurgusowa ga bayin shi ranar Arafa, gurgusowar da ta dace da girman Allah da matsayin Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya yi ma mala'iku alfahari da masu aikin haji waɗanda suke tsaye a filin Arafa. Allah ta'ala ya ce ma mala'iku, kun ga waɗannan bayin nawa waɗanda ga sunan ba su da riga, ba su da wando, sai dai zane, sai dai kuma mayafi, ba su da huluna, ga rana ana yi, ba su da damar sa hula saboda suna son samu cikakkiyar lada wurin Allah, suna so aikin hajjin sai zamanto karɓaɓɓe 100% wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce waɗannan bayin nawa me suke so? A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce mala'iku, ina shaida maku duk wanda ke filin Arafa ɗin nan na gafarta bai zunubin shi gaba ɗaya. Saboda haka rana Arafa rana ce ta gafara zunubai, kuma tana cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Sannan ga azumin da ake rana Arafa wanda Allah ta'ala yake karkare mu mutum zunubin shekara 2 saboda shi. A dai wannan ranan, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, akwai ranar layya, ranar soke raƙumma, ranar da tafi kowace rana girma wurin Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamul ayyami inda Allah, mafi girman kwanaki wurin Allah, yawmun nahri, shine ranar layya. Allah ta'ala ya ce wa adhanun min Allah wa rasulih ila an-nasi yawmil hajji lakbar. Allah ta'ala ya ce ga sanarwa daga Allah subhanahu wataala zuwa ga mutane ranar hajji mafi girma. Saboda haka ita ce ranar layya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mafi girman kwanaki wurin Allah shine yawmun.